الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يا صبر 6 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1445, daidai da 16 ga watan March shekara ta 2024. Wannan ne tafsiri na 27 a cikin tafsirin ayoyin Suratu Zumar, inda idan 'yan uwa ba su manta ba, muna ƙarƙashin ayan da ke tabbatar mana da wasu ayyuka na Allah subhanahu wa ta'ala wanda babu wani wanda zai iya wannan aiki in ba shi ba. To kenan ya zama wajibi ga duk wani bawa daga cikin bayin Allah ya dogara zuwa ga Allah kaɗai. Ka saki kowa ka kama Allah, ka daina tunanin wai akwai wani wanda ya mallaki rayuwanka ko arzikinka ko cutarwa gare ka. Babu wanda zai iya wannan sai da sahalewa na Allah. In ya yadda abin ya yiwu, in bai yadda ba, in duk duniyan nan abokan hamayya ne, makiya, abokan gaba da ke da mugun nufi a kanka, ba abin da za su iya su maka. To ka gamsu da wannan. In talauci ne, Allah ya san ka da dalilin da ya sa ya bashi ya iso wurinka. In arziki ne, Allah na sane da kai, kuma akwai dalilin da ya sako arzikin ya kawo wurinka. Karkai tunanin akwai wani wanda ya isa ya maka wani abu bai wuce matsayin sababi ba, wannan ko shi waye, amma ba a hannun shi yake ba. Taskar tana hannun Allah ne. Wannan shine abin da muke so kowa ya fahimta a cikin wannan aya, da kuma abin da muka yi alkawari cewa za mu karanta hadisin Annabi da sauran bayanan da za su biyo bayan hadisin na sharhin ayan, domin al'umma su gyara imaninsu sannan su dogara ga Allah shi kadai. Allah maɗaukin sarki yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون.
Allah maɗaukin sarki ce, inda Allah maɗaukin sarki zai nufi cutarwa gare ni, akwai wanda ya isa ya hana? In ya nufi amfani gare ni, akwai wanda ya isa ya hana? Ya ce Allah ya ishe ni, gare shi na dogara. Wannan a matsayinka na magidanci da Allah maɗaukin sarki ya ɗaura amanin iyalanka a hannunka, Wannan tauhidin ka tabbatar da kowa ya ƙudurce shi a gidanka. Idan Allah ya nufi mu da cutuwa na rashin lafiya, na talauci, na tsoro, na mutuwa, na rashin kuɗi, na kome yi, akwai wanda ya isa ya hana wannan? Babu. Idan Allah maɗaukin sarki ya sako mana arziki na dukiya, na ilimi, na tsawon rayuwa, na wadata, na daraja, akwai wanda ya isa ya hana? To Allah ya ishe mu. Ka rabu da kowa, ka kama Allah. In ka riƙe wannan, ba za ka taɓa jin haushin kowa ba, ba za ka taɓa shiga damuwa dangane da kowa ba. Wallahi ba ka cin mutuncin kowa ko ka zagi wani. Duk abin da ka ga wani yana da shi bai baka ba, wallahi Allah ne bai nufa ba. Idan kana tunanin wani ne maka mugunta, wallahi Allah ne ya kaddara haka ya faru, shi sababi ne, shi ba kowan komi ba ne, amma Allah ne bai nufi wannan ba. Abin da muke ta kira zuwa ga mutane kenan, mu yadda da Allah shine isasshe, shine mai iyawa, al'amura a hannun shi suke. Duk wanda ba Allah ba, wallahi Allah maɗaukin sarki ya aji shi a matsayin sabab ne, amma ba shine komin ba. Al'umma annabi, muna fahimtar wannan da kyau ko? To sai mu riko da sababi a lokacin da muke neman mu taka matakin samun nasara. In ta samu, Allah ne. In ba ta samu ba, mun yi ibada. In muna son mu fita a cikin matsatsi da damuwa, mu riƙe sababi. In Allah maɗaukin sarki ya fidda mu, Allah ne. In ba mu samu mun fita ba, mun yi ibada. Kun fahimci wannan? Mumini baya asara. Shi sa annabi ya ce ajaban li amril mu'min, ku mamakin al'amarin mumini mana, inna amrahu kulluhu lahu khair. Shi mumini al'amuran shi kaf gare shi alheri ne. Idan ni'ima ta same shi, shakara, sai gode ma Allah, fa huwa khairullah. Idan kishiyan ni'ima ta same shi, sabara, sai haƙuri, fa huwa khairullah. Shi ne abin da muke ta kira. Karkai asaran imani, karkai asaran lada, ka koma ka dinga dukan teki karɓi da jaki. Jama'ar annabi, kun gano wannan da kyau ko? Mu ga Allah muka dogara, ya ishe mu. In alheri ya zo mana shine, in bai samu ba, wallahi mun san da nufin Allah, kuma akwai dalilin da ya sa ya haka, ko don ya kare mu daga faɗawa wani tarko, ko akwai shirin da ya mana a nan gaba, ko an tunkuɗe mana wani musiba da wannan abin da muke buƙata ko muke fata na arziki da yalwar rayuwa. Kowa ya ƙoƙari ya riƙe wannan. Ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda Abdullahi dan Abbas ya ruwaito, Allah ya ƙara musu yarda. Annabi ya ce, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa'alam annal khalqa, ka sani dukkanin halittun Allah. Ni na sa a cikin halittun Allah hadda manyan 'yan kasuwan garinku, ko ba sa ciki? Sarakunanku fa, 'yan siyasanku, shugabanni, fara lissafi tun daga gwamna, mataimakin shugaban ƙasa, da shi kan shi kan jirgin, da sanatoci da 'yan majalisunku, ba sa cikin bayan Allah? Ba sa cikin halittun Allah? Sai ya ce wa'alam, ka sani. Wannan shine karatu da babban baki. Annal khalqa law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in, da za su haɗu baki ɗaya akan sun yi nufin kuma sun yadda kuma sun nutsu akan cewa za su amfanar da kai wani abu. Yasa sai ce bi shay'in, ko ya yake. Allah ya ce lam yanfa'uka, wallahi ba sa iyawa. Mun gano wannan da kyau ku? Ba sa iyawa. Haka manzon Allah ya gaya ma Abdullahi dan Abbas, haka annabi ya gaya ma ɗan Abbas. Kun ji wannan? Haka annabi Jama'a, muna da wani kamar manzan Allah? Muna da wanda muka yarda da shi da ya kai ga manzan Allah? Akwai mai daraja da kima da martaba a idonmu kamar manzan Allah? Akwai wanda muka yarda da shi yaddan da muka yi wa manzan Allah? Shi ke wannan magana. Ya ce ma ɗan Abbas, da dukkanin halittu za su haɗu, halittun nan na farko da na ƙarshe, in masu kuɗi ne, ɗauko sarkin masu kuɗi, shi ne wa? Ƙaruna. In masu mulki ne, ɗauko sarkin sarakuna masu kuɗin duniya, masu mulkin duniya, su ne wa? Wane shi? Suna Marudu, su Bukta Nasar. Waɗannan su ne suka mallaki duniya. Shi Fir'auna sarkin Masar ne. A cikin Misra ma akwai inda bai mulki. Madiyana ba ƙarƙashin shi take ba, Iskandariya ba ƙarƙashin shi take ba. Shi kawai matsiyacin sarki ne wanda ya suna saboda babban mugu ne shi. Kuma da aka tashi aika annabi, sai aka aika a masarautan shi, kuma ya fito na fito da shi. Amma waɗanda suke su ne manyan sarakunan duniya, kaji su sarki Bukta Nasar, su Namarut, waɗannan su ne manya. Abin da ya sa baka jin Bukta Nasar, saboda ba aika mai ɗaya daga cikin ulul azumi ba. Amma ka san Namarudu, saboda ya karo da Annabi Ibrahim, Allah ya mutsike shi. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? To duk waɗannan da ke ganin su isassu, da za su haɗu a kan suna nufin su amfanar da ke, sai ce bishe'in. Ka san daidai da toothpick, cotton bud, ba su ne abin da bai ta kara karya ga abin da ɗan adam ke buƙata ba. Da za su yi guri kuma su sa himma su haɗu a kan son suke ka amfana da wannan abun wanda Allah bai rubuta ba, ba su iyawa. Sai ce illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Wallahi sai abin nan da Allah ya rubuta maka shi kaɗai za ka amfana da shi. An dinga sa maka rana za a baka kenan har su sauka. Mun gane? An dinga maka alkawarin bogi kenan. Shi yasa ni har kullum so nake ɗan adam ya gamsu kuma ya yarda da cewa duk abin da ka samu yana cikin rubutu. Mu mantuwa ke gare mu. Akwai wani mala'ika sunan shi Malikun Rahim. Mun gano wannan? Malakun Rahim. Shi mala'ikan mahaifa ne. Mani yana sauka a cikin mahaifa, zai ce, ya Rab, ya Allah, nutfatun, mun yi baƙon wani mani, makhluqun aw ghairu makhluq, za ka halicce shi ne ko baka yi niyyar halitta shi ba? In ya ce makhluk, sai mala'ikan ya ba shi kariya. In ya ce gairu makhluk, sai ya kau da shi kawai. Shi ne sai a ce an yi ɓari. Don za a ga mai sanda zai ɓarar da shi, Allah bai nufin zai halitta shi ba. Sai Allah maɗaukin sarki mala'ikan ya ce mai a zakarun aw untha, namiji za ka yi Allah ko mace? Sai ya faɗa mashi, sai ya rubuta. Shaƙiyun am sa'id, matsiyacin lahira ne ko mai arzikinta, talakan duniya ne ko mai kuɗi? Abin da aka gaya mai sai ya rubuta. Ya rubuta ajali, ya rubuta kaza, duk abin da ka sani. Wannan rubutun da yake yi, ana ɗauko ɓangaren rubutun da aka yi maka ne a Lauhul Mahfuz. Saboda Allah maɗaukin sarki ya rubuta abin da zai faru a duniyan nan kafin halittar sammai da ƙasai da shekara 50,000. Kafin Allah ya sama ya ƙasa. Kaga in aka ce ba ƙasa, to ba duwatsu, ba rafuka, ba mutane, ba halittu, ba kowa. Saman ma ba ta.
Sai da ya rubuta abin da zai faru tun daga nan har tashin kiyama da shekara 50,000, sannan aka yi sama da ƙasa. Kaga hakan da na yi yana cikin wancan rubutun da an rubuta, lalle zan yi haka. Na'am ɗinka ma yana cikin rubutu. Girgiza kanka ya ustazu. Mun gano wannan da kyau ko? Kai ma da ka raba hannu mai jan riga, kai ma an rubuta. Har rigan nan da ka sa walla kwantar da kai da ka ɗago kai murmushin nan, da za ka ci gaba da murmushin nan ya Ustaz a haka ko ba ƙaramin kyau za ka yi ba. Yana cikin rubutu. So nake kowa ya fahimci wannan. Wallahi kana saba fahimta daga wannan, ka tabbatar imaninka na da rauni. Kuma wai ka zauna ranka ya ta ɓaci, wane ya samu kuɗi ko ya samu daraja ko ya samu mukami, kai ke kanka azaba. Me abin ne bai rubuta zai baka ba, ko naka ne? Baga da ya raba kyauta ya yi ka da ido ya wani makaho ba, ya yi maka kunni ya yi wani kurma ba, kai magana wani kuma bebe ne, kana da ƙafafunka wani gurgu ne, kana da yatsunka wani kuturu ne. A'a, ga ka da lafiyanka wani na kwance a asibiti yana neman agaji. Kun ga waɗannan abubuwa jama'a, wallahi mu gode ma ni'imar da Allah maɗaukin sarki ya mana. Yanzu ka kwana gida wajen iyayenka ko iyalanka, kai asibanci, ka halarci tafsiri, wani a ɗakin karo ya kwana, wani yana can bigi yanzu a cikin mayan giya. Kai, Allah shi zai mana komi, kuma wallahi mu gare shi muka dogara. Ba wanda ya riƙe mana arziki, wallahi babu shi. Domin tintin tintin dama arzikin ba a hannun shi yake ba. In Allah ya sa shi ɗin ya zama sababi, to shi kenan ya zama sababi, masha Allah. In bai zama ba, wallahi ba zargi. Za mu gyara kanmu, mu koma zuwa ga Allah, mu gaya mai damuwanmu, kuma ya ce mu yi zai yi. Qul ma ya aba bikum rabbi laula du'a'ukum. Ba ruwan Ubangijinku da ku banda ma kuna roƙon shi. Duk halin da muke cikin mu roƙi Allah. Wani zai ce ya za a roƙi Allah bayan ga waɗanda suka yi. Ai kai jahilin tauhidi ne, muna tausaya maka, ba ka da lafiya, ku ba shi magani ya sha. Kun gano wannan? A koya mai tauhidi, ba ka da tauhidi. Dama kai tunaninka arzikinka na hannun wane ne? Bai hannun shi. In ka je cikin dangin shi akwai wanda yake cikin talauci ya kasa mai arziki har yanzu. A garinsa akwai talakawa da ba zai iya masa arziki ba ko zai shekaru 1000 ne. Saboda arzikin nawaye na Allah ne, bai ka dama ba. Ni abin da nake so kenan kowa ya fahimci wannan. Idan arzikin da abin da muke nema ya samu, to riban kafa. In bai samu ba, mun yi ibada. Allah ka samu dace. Sai ce walawij tama'u, da za su haɗu ala an yadurruka bi shay'in, da nufin su cutar da kai da koma ɗan menene, kaga da tsunguli, wallahi lan yadurruka bi shay'in, ba su iya cutar da kai da komi illa bi shay'in qad katabahu Allahu alaik, sai abin da Allah ya rubuta zai same ka. Sai ce rufi'atil aqlam, alƙalamin rubutun ƙaddaran an ɗauke shi. A gaida Allah. Kai, Allah isasshe ne, ba ka iyawa wallahi. Haba, ya ce alƙalamin an ɗauke. Bari muku wani misali. Abu Lahabi yana raye aka saukar da tabbat yada. Ya ji an ce za a sa shi a wuta da shi da matan shi. Bai san annabi ko kaɗan. Amma saboda rubutun ƙaddara na Allah ya ce zai mutu kafiri ɗan wuta, ko nan ya ƙaryata annabi ya ba musulmi haushi, da ya jarraba musulunci ko na minti ɗaya ya yi. Rufi'atul aqlam, wallahi alƙalamin ƙaddara an ɗage shi. Abdullahi ɗan Ubayyi ɗan Salul yana raye, Allah ya saukar da ayan cewa shi ɗan wuta ne. Wallazi tawalla kibarahu minhum lahu azabun azim.
Amma ya kwatanta ya gyara ya zama na ƙwarai, wallahi bai yi ba, saboda rufi'atul aqlam, an ɗage alƙalmar. Duk yanda ya himman ya yi ba zai yiwu ba. Ba ka da wani takadari cikin Alkur'ani da Allah ya bayanin shi wanda aka ce wa ya komo ya gyara, babu. Saboda alƙalamin ƙaddaran an ɗage. Sanda annabi ya addu'a mummuna ga wasu 'yan ta'adda da suka kashe mai alarammomi, da Allah a cikin rubutun ƙaddara ya hukunta cewa za su musulunta, ai laysa laka min al'amri shay'un ne ta sauka, ai cewa ai daina, al'amarin ba a hannunka yake ba, a hannunmu ne. Wannan ya nuna cewa sanin gaibi sai lillahi. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Wai waɗannan tarakumun nusus, tattaruwan nassoshi a haka, wai muna ji muna ganin sa kawai sai wani ce mana a'a, mu rabu da su, sai mu bi tunanin shi kawai saboda yau ta gurza shi, sai mu aje nassi. Shi ma da zai haƙura ya zo mu yi anko wurin bin Allah, wallahi zai samu sauƙi da sassauci. Ka san yana daga in Allah na nufinka da alheri sai ya sa maka wadatuwan zuci, sai ya baka kuɗi, zare maka wadatuwan zuci, kai ta wahala kana ma dukiya bauta, ƙarshe ka mutu, ‘ya'yanka da matanka su yi warisa da dukiyan, kana kabari kana ansan saƙon hisabi. Jama'a, muna gane wannan? Sai ce wa jaffati suhuf, kai takaddun rubutun ƙaddara sun riga sun bushe. Kenan wannan yana nuna ka ba canji. Mun gano wannan da kyau ko? Ba canji. Kuma ɗaya hadisin ɗan uwan wannan, annabi ya ce da na farko da na ƙarshe, mutane da aljanu za su haɗu a wuri ɗaya, kowa ya faɗi buƙatan shi a bashi, kowa ya faɗi buƙatan shi a bashi, ba abin da za a rage cikin abin da Allah ya mallaka sai kamar tsoma allura cikin teku. Abin da alluran nan ta iya rage ma teku shine abin da Allah in ya ɗiba ya ba kowa buƙatan shi, al'umman farko da na ƙarshe, aljanu da kowa, abin da za a rage mataskan Allah kenan. Wannan ya sa nake gaya muku, kawai in ka ga bai baka ba ko, na'am, akwai dalilai ne. Yadullahi mal'a, hannayen Allah cike suke, kyauta yake, sakha'ul layl wan nahar. Yace a ra'aytum ma anfaqa mundu khalaqa samawati wal ard, ba ku ga abin da Allah ya babbayar tun sanda ya halicci sammai da ƙasai ba? To wannan ciyarwan bai rage abin da ke hannun shi ba. La taghidu nafaqa, ciyarwa, kyauta, azartawa, ba da mulki, ba da kaza, wannan baya rage abin da ke hannun Allah. Akwai sabubba ne da ke haifar da matsala, su muka ce a gyara, ana gyara sai ga komi ya gyaru. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan? Fal'umur, to in mun gane wannan, kun ga al'amura kulluha marji'uha ila Allah subhanahu wa ta'ala, komi ana maishe shi ne zuwa ga Allah. Fa huwa allazi yastahiqu an yu'bad, shine wanda ya cancanta da abota mashi, wa an yatawakkala alai, kuma a dogara gare shi, wa an yudu'a, sannan shi cancanta za a roƙa kaɗai, a kira, a gaya ma Allah damuwa. Annabi ya ce 1/3 na ƙarshen dare Allah yana saukowa, yana cewa ina masu buƙata. Wai ɗan Najeriya yana can yana kwance yana munshari yana mafarki. Allah ya sauko ya ce ina mabukata, kana bacci, da safe ka ce baka da kuɗi. Mai kuɗin ya ce kana ina, kana bacci. Ina mai neman kaza, ina mai neman kaza, ina mai neman kaza. 1/3 na ƙarshen dare, sanda ake fafata miƙa takaddun buƙatu, ba ka ganin 'yan neman duniya asibanci suke su bar gida, sannan dare ya raba ana can ana fafatawa. Amma kai kana nan kana kwance, sai sun gama sun samu abinsu ya nuna, kawai sai ka zo kai abin da kake so ka ci bilis.
Waye kai? Hawa malam, fita suka yi, suka tsayu, suka sa himma, suka komi, Allah ya ba su. Kai kuma kai kwanci abinka, ya sauko yana kana ina, kana bacci. Ko ba ku san wannan hadisin ba ne? Sai mun gyara. Wa yurja, Allah kaɗai ake neman da fatan ya yaye maka halin da kake ciki. Wa yukhafu subhanahu wa ta'ala, shi kaɗai ake ji tsoron shi. Mun gano wannan da kyau ku? Sai ce wa ma adahu fa innahu khalqun min khalqillah. Duk wanda ba Allah ba, kai rabu da shi, halitta ne kawai cikin halittun Allah kawai, ba abin da yake iya. Wallahi duk abin da kaga ya faru da sanin Allah. Sai ya ce musakhar biyadillahi subhanahu wa ta'ala, in sha'a sallatahu alayka wa in sha'a mana'ahu alayka. Duk wanda ka gan shi ku, wallahi bawan Allah ne. In ya so ya ɗora shi a kanka, wallahi in bai so ba bai iyawa. Sai kai wata 3 kana kwana maciji a ƙarƙashin gadonka. Wallahi malam ba abin da zai iya maka, saboda Allah bai sallada shi a kanka ba, bai ba shi dama ba. Sai ke kwana da kwanaki kunama ƙarƙashin fulanka, Allah bai sallada ta a kanka ba. Ana yi ko ba yi? Ya kamata mutane su fahimci wannan. Sai ce ma fil ardi min ashrarin fi bani adam wa min ash-shayatin wa min al-jinni wa min al-ins wa min al-hayyati was-siba wa min sayar al-ashiya'i ad-darra kulluhum bi yadillahi subhanahu wa ta'ala. Babu wani abin da ke sararin duniyan nan, shin masharrantan bayin Allah ne, mugayen shiɗanun aljanu da mutane ne, macizai ne da sauran dabbobi masu farauta da ke da haɗari ga rayuwar ɗan adam, kai da duk wani abin da ya shahara mai cutarwa, baki ɗayansu a hannun Allah suke. In sha'a sallataha alaik, wallahi in Allah ya so sai sallada shi a kanka. Wa in sha'a amsakaha anka, in ya so wallahi sai ya riƙe maka shi. Kun gano wannan da kyau ko? Jama'a, ni na san mutumin da inda yake zaune a ɗakin shi, kujeran da yake zama, macijiya sai da ta zo ta zauna a ƙarƙashin kujeran ta yi ƙwai har ta yi ƙyanƙyasa, kuma yana zama a wurin ba abin da ya same shi, har dalili ya sa ya san da macijin ya sa aka fitar da ita. Wa ya riƙe ta? Kaga ƙololuwan haɗari kenan. Ƙarƙashin kujeran take fa. Zai zauna ƙafan shi ta mutsu-mutsu kusa da ita, abin ne ta yi, tana kwance tana kwancinta. Wa ya riƙe ta? Allah ne. Amma ka kasa fahimtar wai Allah ke waɗannan abubuwan. Sai ka zo wucewa kana tafiya hankalinka kwance, maciji ya saɗaɗo cikin sako kawai cije ka, ya tafiyan shi ya kar banza. Allah ne ya baka dama, ya ba shi dama. Wallahi yana sane da kai. Shi yasa ce fala ta khaf min ghairillahi azza wa jal, kar ka ji tsoron komi wanda ba Allah ba. Wa kadhalika alkhair bi yadillahi subhanahu wa ta'ala, haka alheri a hannun Allah yake. Yace biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Ya Allah, alkhairi a hannunka suke. Allah kai mai iko ne akan komi. Wannan shi ake son baka imani ka yadda. Kun ga wannan bayanan, mun san mutanenmu za su ji haushinmu. Su abin da suke so mu ce ba Allah ba ne, su wane ne. In aka ce su ne, riban nawa ka samu? Mun gano wannan. Kawai a gaya ma ka ji daɗi. Wannan daɗin da za ka ji bai ɗara da daɗin ƙarya da mashayin sigari yake zuƙan hayaƙi Furza da cewa Allah sai yanzu na ji hankali na kwanta. Da kai me hayakin ya amfani shi me mai shi ne abin da kuke son mu gaya muku. Ka kala ma wani laifin da ba nashi ba, kai ka ji daɗi, damuwanka bai sauka ba, sannan ka je lahira kai karo da hisabin ka kware shi, kai asaran tauhidinka. A'a, Allah ne don mu zauna lafiya da mahaliccinmu mu samu lahira. Duniya kuma Allah maɗaukin sarki ya ga takawanmu sai ya sauwaƙa mana. In dalilin su wani sun tausaya sun ce ga kaza, Allah ne ya sa su a matsayin sababi, riban kafa kenan. Iyalinka kowa ka tabbatar a kan wannan yake, sai ga alheri na zuwa gidanka. Ka zaunar da matanka kai mata wannan tilawar, don kai ma yanzu zarginka take yi, arzikinsu na hannunka, ka ƙi fafutukan yadda za ka je ka tsinko masu, don ta ɗauka arzikin nan bishiyar mangwaro ne ko na ɗinya, kawai ka je ƙoƙarinka da iya tsallenka ko kuma buƙatanka in tana da tsawo ko ka iya hawa ka girgizo da yawa. Ta kasa gane biyadikal khair, alheri hannun Allah yake, kuma an riga an rubuta mai abin da zai iya samu a kullum fa. An gama, ba shi ya rubuta mu kanshi ba. Kakki manta ran ke daɗe, mijinki fa bawan wani ne. Bawan wane ne shi? Allah. Bawan Allah ne. Ke ma bai wai shi ci, haɗuwan kuma a rubuce yake. Ni ina son wannan ya zauna cikin zuciyarmu. Kun san karatun tauhidi bai da daɗi. Yawan mu a masallacin nan da gwamnan Kaduna muke zagi ko shugaban ƙasar Najeriya, da yanzu wajen nan ya ruɗe da kabbara fa, ana jin daɗi. Haba ka ji malamin Allah, haba malam ka ji malamin mara tsoro, shi sa yake burge ni kawai, keta su yake, ka yaga mana su ya shek. To an gama yaga su an keta su, ashe abin ba a hannunsa yake ba, kai masa ƙarya. Ka je lahira ɗibe ladanka a je a raba wa manya, sun ɗibi romo a duniya, kai kuma ka sha wuya a duniya. Ka je lahira a gama raba musu zunuban, a raba muku zunubansu su samu sauƙi. Kaga irin waɗannan abubuwan sai kana da lissafi. Mu wallahi ba mu yadda kowa zai iya mana komai ba. In ka ga yi mana, wallahi Allah ne ya bari, wallahi Allah da sanin shi, wannan sababi ne. Allah ya sa kun gane me nake nufi. Biyadihi alkhair fala yamliku ahadun min alkhalqi an yu'tika shay'an. Ba wani cikin halittun Allah da zai iya baka wani abu min alkhairi illa iza arada Allah subhanahu wa ta'ala laka, sai Allah ya nufi wannan. Yanzu ba sai ka ga kai ta kukan yunwa, ba abinci, ba kuɗin siye, ba kaza, kana son ka tallafa ma iyalanka su ci abinci, kawai sai wani ya baka buhun shinkafa ko rabi. In Allah bai rubuta za a ci shinkafan nan a gidanka ba, sai kai kasuwa da kuɗin da shi, ka wanso kuɗinka. Ka zo hanya wani ya ƙwace ko su zubi. Haka na faruwa. Mawaƙi ne fa a ƙasar Hausa, ba malami ba, ya ce inda rabon kura a takobi. Takobi duk wanda ya gan shi ya ga sinadarin hallaka kura ai. To in kura na da rabo a ciki sai a siyar a siyo akuya kura ta kashe ta. Haka na faruwa. In ka aje takobi akwai abin da kura za ta iya ma takobi, sai gani sai hangi. Amma wallahi in Allah ya rubuta a rubutun kaddara kura akwai rabanta a cikin takobin nan, kai in ma ya kaddari kuran za ta cinye takobin duka, wallahi ko jinin akuyan ba ta barin maka. To wannan karatu a ce an ja Qur'ani baka gane ba, an ja hadisi baka gane ba, malamai sun yi bayani baka gane ba, amma kana da matsala fa. Yanzu ma an yi maka waƙan ma ɗan ƙasan Hausa ka ce baka gane ba, to kai bugu kawai ya rage a kai maka koko. A'a. Wa yakunu hadha shay bi sababin qat faqat. Duk wannan abun da gani wallahi sababi ne. Ajarallahu ala yadihi alkhair lak, wanda Allah ya gudanar da alherin ya gangaro daga hannun shi zuwa wurinka. Aw sababun ajarallahu ala yadihi darar alaik, Allah ya sa wane shine zai zama sababi Na yanda matsalan zai gangaro gare ka. Kawai duk wanda ka gan shi mujarradu asbab. Kun gano wannan? Amma wallahi ba shi ba ne. Mai iko da dama da zarafin wannan abin Allah ne kaɗai. Wanda ba Allah ba wallahi bai iyawa. Kowaye. Wa illa fama min shakkin annan nara tuhraq. To ga misali, kowa ya san wuta ai ƙonawa take ta dammara ko? Wa anna sabo yaftarish, zaki, kyarkeci, dila, damisa, dage, tunku, waye, ba farauta suke ba? Da haƙora da fiƙoƙi da ƙumbunansu. Wa annal adu yaftiku bi aduhi, maƙiyi kuma yana kace-kace da maƙiyin shi da kayan faɗan shi. Wala shakka anna Allah khalaqa ashiya'a fiha darar. Allah shi ya halicci abubuwa masu cutarwa, lakin hadhihi ashiya jundun min junudillahi subhanahu wa ta'ala. Rundunoni ne daga cikin rundunonin Allah, nawasiha biyadillah. Allah ke riƙe da makwarkwadonsu. Amma min dabbatin illa huwa akhizun bi nasiyatiha. Ba dabban da Allah ba riƙe yake da makwarkwadonta ba. Fa iza arada Allah sallata alayka hadhihi aljunud. In Allah ya so sai ya turo wannan runduna sai ta biji-biji da kai. Wa iza arada Allah habsa anka hazil junud, in Allah ya nufin tare ka daga wannan, idan fala ta'allaqu qalbaka illa billahi azza wa jalla. Yanzu misali zaki sai ya ritsa ka a ɗaki, za ka yi kwatan kanka? Wallahi in Allah bai nufin zai maka komai ba sai ya shigo shi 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 ne kana haka sai ya tafi a guji. An rubuta ba abin da zai maka ne. Jiya nake ganin wani discovery na wani matsiyacin tunku baƙin irin. Wani ya je daji ɗiban zuma ne. To ka san su ko ina nasu akwai kyamarori. To sai ya hango tunkun bai gan shi ba, sai ya zubar da kayan ɗiban zuman, sai ya haye bishiya mai tsawon gaske. Sun ambaci tsawon inda ya hau mitoci ne. Suka ce a sekon 8 wannan tunkun zai iya zuwa inda mutumin yake. Wallahi ya taka tazaran shi da mutumin bai wuce kamar zira'i ɗaya ba. Kawai sai yanke jiki ya faɗo ƙasa. Da suka bincika a sanda ya kai wurin ne Allah kawai sai zara ran shi. Gawon ne ta faɗo ƙasa. Wa ya kare wancan mutum? An fasa ya cutar da shi. Allah bai amince haka ya faru ba. Akwai mutumin da zai je daji yana tafiya ya taka maciji ya wuce. Ba a yi? Macijin na sarin shi? Ba lalle ba ne. Ko wanda aka rubuta yana takawa ko yana shan sara. Akwai wanda kuma bai ma taka ba zai sha sara. Akwai wanda ma suna nesa nesa macijin zai biyo shi ya sare. Akwai wanda zai taka macijin sai dai macijin ya ƙara motsewa ya makale, ba zai komi ba. An hana shi ne wallahi. Wa ya hana shi? Kowa ya san wannan fa. Akwai karen gidan suwa na bin mutane na cizon su yake. Akwai wanda zai je tsokane shi ma ya ƙi tashi, ballantana ya bi shi. Hana shi aka yi. Kun san wanda ya hana shi ai. Shi sa komi nasa a hannun Allah yake. Mun gano wannan? Wala ta tawakkal illa alai, kakka dogara da kowa in ba Allah. Wala tufawwid umuraka illa alaihi subhanahu wa ta'ala. Al'amuranka kakka fawwala su ga kowa in ba Allah ba. Wala yamna'u haza min an tattakhidha al-asbab. Wannan kuma bai hana ka riƙe sababi. An gane? Bai hana ka riƙe sababin da zai taimake ka wajen samun arziki ko tunkuɗewan sharri. Kar ka je daji kana kallon damisa sai ka ce to eh ina kallon damisa, wallahi in Allah bai nufa za ta same ni ba, bari kawai in je in wuce ta gabanta. Ba wani makami a hannunka. A ƙarya kake yi, ba kai riko da sababi ba.
Ka ganta a can, tobi can. Ka riko da sababin nesa nesa kenan, suka ce kallon kura. Sannan ka riƙe makami mai kyau kuma ka riƙa kula. To ka yi riko da sababi, sai Allah sai ya kiyaye ka. In ta yunƙuro, ka natsu, ka duba saiti. In har Allah maɗaukin sarki bai sa ta yunƙuro ba, ka wuce salin alin. Mun gano wannan da kyau ko? Shine wannan. Amma wani zai ce to barin gwada malaman nan. Ka ji rabbuka kuwa, amma ka yi riƙo da sababi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ka yi riƙo da sababi. Aljaliba lil khairi wal asbab al waqiya min ash-shar. Ka riƙe sababin da zai jawo maka alheri. Ko tsuntsu da aka ce in ka dogara ga Allah irin yadda ya dogara, Allah zai ma arziki. Ai ba zama yake a sheka Allah ya kawo arzikin ba. Me yake? Riƙo da sababi. Fita yake yi. Kai ma sai ka fita ka je ka nema, ba ka fito gida ka nemi benci ka haye ba. Shine abin da masu iya magana suka ce zaman kashe wando. Ka ɓata wando a banza, ba ka da kuɗin siyan wani anjima, sannan abin da kake nema bai samu ba. Musiba na gaba shine ka cika bakinka da zargi da zagi da ƙazafi da ƙage ga wanda ba su ci ba, ba su sha ba. Ana yi ko ba yi? Allah mu ba wanda arzikin mu yake hannun shi. Kawai mun dogara ga Allah ne. In mun samu, Allah ne. Da mun rasa, duka waye? Allah ne. Haka mawaƙi ya ce, Allah shi yake badawa, kuma na yarda da shi yake hanawa. Kai, ka ji mawaƙi fa, ba malami ba, amma bakin shi cike da tauhidi, wanda ake sa ran akwai shaidanu a kusa da shi suke tunzura shi, yake dukan kalangu, yake hana katun Qur'ani, amma ka ji tauhidi mararatan Allah ya sa ya faɗa. Amma mu malamai sun mana wa'azi, mun ƙi mu ci, mun ƙi, mun ƙi mu ci. Jama'a, komi Allah yake bayarwa. Nakan so in na buga maka misali da nan, kaga Allah yake misali, ya buga misali da saniya, ya buga misali da sauro, ya buga misali da gidan gizo-gizo, ya buga misali da kaza, don kowa ya gane ne yake yi. Mun gano wannan da kyau. Allah ya sa mu dace. A gaba Allah madaukin sarki ya ce:
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
To, haza ta hadidun shadidun. Kun ga waɗannan ayoyi guda biyu, to jan kunni ne mai tsanani. Wa'idun akid, sannan narkon azaba ce ta gasken gaske. Allah madaukin sarki ya ja kunnin makangara da aka faɗa masu suke kunnin ƙashi. Ma'ananta shine istamirru ala tariqikum, ku ci gaba da abin da kuke yi. In kuna zaton annakum ala hudan, abin da kuke shine daidai, to ni ma zan ci gaba da bin abin da nake tsammanin shine daidai. Shine qul ya qaum, ka gaya masu, ya ku mutane na, i'malu ala makanatikum, ku ci gaba da abin da kuka yarda da shi. Inni amilun, ni ma zan ci gaba da abin da na yarda da shi. Amma fa sawfa ta'lamuna, ana kwana ana tashi jiki magayi. Yanzu ba mun ta faɗa muku komai namu a hannun Allah yake ba? Shi ke badawa, shi ke hanawa. Matsalan mu, mu gyara alaƙar mu, mu istighfari, mu tuba, mu dogara gare shi, mu riko da sababi. Ba mu faɗa ba? Wani na nan yana buga uban tsaki bai yadda ba. Kai, kar ka yadda, ka ci gaba da abin da ka yadda da shi. Mu kuma za mu ci gaba da dogaron mu ga Allah da abin da muka yadda da shi, amma jiki magayi. Wannan ayan bata tsoratar ba? Wannan ayan mai hankali ya kamata ya ci gaba daga abin da yake yi na shirme irin wannan in ya ji ta. Aya tana magana kamar ta kama suna. Kun fahimci wannan da kyau ku? Kamar fa ta kama suna. Don aka matsa sai ta fitar da adireshi. Kai.
Sai ce fa sawfa ta'lamuna mai ya'tihi azabun yukhzihi. Da sannu za ku san wane ne azaban da za ta tozarta shi, ta wulaƙanta shi, za ta zo mashi. Wa yahillu alaihi azabun muqim, kuma tabbatacciyar azaba wacce ba ta tafiya ta sauka a kan shi. Ya za ku sani. Yasa ce wa qul lil ladina la yu'minun, ka gaya ma waɗannan da ba su imani ba, i'malu ala makanatikum, abin da kuka yarda da shi Allah ya ba da sa'a. Inna amilun, mu ma abin da muka yarda da shi Allah ya ba mu sa'a. Wantadhiru, ku sa ido, inna muntadhirun, mu ma za mu sa ido a gani. Mun gano wannan? Mu kasa mu tsare mu da ku, mu kasa mu tsare mu da ku. Allah in ka dogara ga Allah kana kwanci a daga kawai sai arziki ya zo. Wallahi billahi, kana kwanci a ɗaka. Akwai wani da yake bani labari ya ce sun samu saɓani da wani da aminin shi ne, suna hudan arziki, suna abubuwa na mutunci, sai suka samu matsala. Shi wancan sai ma wannan ba daidai ba, sai shi wanda aka yi ba daidai din ba sai ya haƙuri, bai taɓa gaya ma wani sun samu saɓani da wannan har yi mai abin da bai ji daɗi ba tsawon shekaru. Kawai sai wancan da ya ba daidai ɗin ba sai ya kira wannan, sai ce da Allah ina son gobe ƙarfe kaza ka bani lokaci za mu zo da wani abokina. Sai ce ba matsala sai kun zo. Suka taka suka zo, suka yi maganganu suka tafi. Bayan ɗan lokaci ɗan kaɗan sai wannan da aka kawo wajen wannan sai kira shi ce wallahi wani aiki ne muka samu, kana da wanda za su yi sai ku ɗan samu ɗan wani abu. Ya ce a ba matsala mu ma muna yi. Ya ji ya ce abin da bai wuce 'yan satuttuka da ba su kai ƙididdigan kwanakin wata ba sai gashi ya samu naira miliyan 102. Shi kuma rashin gaskiyan da wancan ya mashi na naira 105,000 ne, ta dalilin shi ya samu wancan. Kaga wancan sababi ne, amma da ya dogara ga Allah ya mai da al'amarin shi zuwa ga Allah, kalla abin da Allah ya mashi. Qul imalu ala makanatikum, ku yi aikin, inna amilu, kuma za mu yi namu, amma da sannu za ku sani. Wantadhiru inna muntadhirun, wallahi mu sa ido za mu gani. Sofa tara idan jalatil gubaru, za ku gani a lokacin da ƙuran talafa. A farasun ta hataka amhimaru, shin kana kan ingarman doki ne ko gurgun jaki? Ba da an gaya maka komai hannun Allah ya kace a'a ba. Allah ya kyauta. Mu ci gaba, kai ma ka ci gaba. Malami Allah ya ce
إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل.
Kun ga a cikin wannan aya Allah yana ba mu labarin cewa ya saukar da Alkur'ani ga manzon shi wanda yake almushtamal alal haq, wanda ya tattali gaskiya, an gina shi akan gaskiya. Duk abin da ka ji a cikin shi shine gaskiya na ƙarshe. Cikin labarai da yake bayarwa tsantsan gaskiya ne. Umarni da hani nan ne kaɗai ta farkin tsira na gaskiya, wanda shine ma da ta shirya, kuma ya isar da wannan saƙo zuwa ga bayi. Duk wanda ya riko to ya tsira. Sai sa ce inna anzalna alaikal kitaba linnasi. Kun ga wannan littafin da muka saukar maka ya manzonmu, mun saukar ne don amfanin mutane, don su ci moriyan shi. Sai dai famani hita da binurihi, duk wanda ya shiri da hasken Alkur'ani, Ba awamirahu, ya bi umarnin alkur'anin, fa inna naf'a dhalika ya'udu ila nafsihi. Allah ka zaka ci moriyan abu. Yanzu wannan tawakkali da dogaro da mai da al'amari zuwa ga Allah, wa zai ci moriyan shi? Allah ko kai? Ni ko kai? A'a. Shi mai faɗa maka fa yana gama an gama biyan shi. Shi mai karantarwa, mai wa'azi, mai da'awa ɗan dako ne. An ba shi ƙur'ani ne aka ce ya kai, an ba shi hadisi ne aka ce ya kai, an ba shi dako ya yi. Ɗan dako ya fi kowa riba. Ba ruwan shi, siyarwa aka yi, ɓararwa aka yi, sacewa aka yi, za a ba da oho, yana kaiwa za a yi mai ko a siyar a ci riba ko kar Allah ya sa a ci, shi ya ci nashi. Shi matsalar ɗan dako kenan. Shi aikin malami dako ne. In ya ƙara ya ɗiba na wasu kenan, ya zama ɓarawo. In ya rage ya zama ha'inci, ya zama macuci, ya shiga uku. Yanda aka baka ka isar. Naddarallahu mri'an sami'a maqalati fa hafizaha fa addaha kama sami'aha fa rubba muballagin aw amin sami'in. A'a, kai dai ka isar, kana gamawa an biya ka. An yi aiki da shi ba aiki da shi ba, da aka ji an yaba, an yi addu'a, tsaki aka yi ko zagi ko menene, yana gama faɗa shi an biya shi. Malami bai asara. In ka ga ya asara to ba don Allah ya yi ba, ko ya ƙara ma Allah ko ya rage mashi. Amma in dai ba wannan ba, yana gamawa an biya shi cas. Shi sa ya ce littafin nan don mutane su ci moriya ne, wanda ya shiri don kanshi. Wa man dalla, wanda ku ya ɓata bayan abin ya bayyana mai ƙarara, fa inna ma yadillu alaiha, wannan ya ɓata don kanshi, la yadurra Allah shay'a, bai iya cutar da Allah da komi. Wa ma anta alaihim bi wakil, Allah bai sa ka ka tsare su da ayyukansu kana masu binciken keke da keke ba. Mun gano wannan da kyau ko? Ba wanda ya sa ka samu wani ido, ballantana gayu su ce kaga wannan ɗan sa idon ko? Na'am, a ce 'yan sa idawa wai mamaki suke, waya malamai suka san tsiyatakun da ake shuka cikin dare. Ƙur'ani ne yake faɗa, inda ko wasu matsiyata da aka yi kafin ku ya ba da labarinsu, to ana ganin adireshin a goshinku sai a gane 'yan uwansu ne. Kun fahimci wannan da kyau ko? To kai annabinmu da kai malami mai wa'azi da tafsiri da karantarwa, mai isar da saƙo ne kaɗai abin da aka saka. Amma ka tilasta wani sai ya yadda, ka tilasta wani sai ya biya aiki, wa ya saka? Ka manta lasta alaihim bi musaitir tana nan? Eh, illa man tawalla wa kafar, wanda ya juye bayan Musa ya ce ƙarya kake, Allah ce za mu mai azaban da tafi kowanne girma. Abin da ya fi tsoro ne, inna ilaina iyabahum, ba wajen mu za su dawo ba. Ayin da za mu tashi gobe kenan. Wajen Allah za ka koma. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Ba an gaya ma ka ji ba, to kai mai faɗi hutar da kanka, za a haɗa ai. Shi yasa in aka yi maka wa'azi ka ƙi ji, ka ƙi yadda ka ɗauka ka bi, ni ina baka shawara kaka sake kwanta bacci, dan kana faɗa haɗari, dan bacci tarko ne na mutuwa. Kun fahimci wannan? Ka kamar ni in ban yadda da waɗanda muke zaune ba, ba zan iya bacci a gabansu ba saboda kula, kuma ko jin baccin ba zan yi ba saboda ina kaffa kaffa, don in ga kwanta bacci komai zai iya faruwa ai. Amma wani sakare yana zama a gaban kowa ko zai ga ya saki baki, ya saki belebe ko ya mutu. A'a, to saboda me ba kula? Huzu hizrakum. To ina baka shawara, in aka ce ka ba Allah ka ƙi ko wala ka daina saurin bacci, don za ka ji abin da zai faru gobe. Don daga baccin nan za ka sha mamaki. Sannan za ka ji in ka kwanta bacci ina ake kai ranka. Sannan daga kwanciya bacci za ka iya assessing ɗin kai waye.
Za ka iya gane kai mutumin kirki ne ko kishiyan haka. Kai na Allah ne ko na ɗan lis ne? Ka san ɗan lis? Waye? Na? Kuma ka ce ka sani? Ɗan lis. Ko ka san ba shi an ce Ibnu, wanda aka ce Iblis, wai Ibnu lis kenan. Ka san ba shi akwai karatu wanda in ka duba littafin duniya ba za ka same shi ba. Shi kaɗai yake da wannan karatun, wai Ibnu lis, wai saboda sauri za ka ce Iblis. Ba fa gaskiya ba ne kaka ce a wajen tafsiri ka ji. To wallahi ka kiyaye, za ka zo ka ci. In kai nagari ne, daga kwanciya bacci za ka gane, ba sai wani ya gaya maka ba. In wallahi kana da matsala ko gobe za mu gaya maka, kana kwanciya bacci za ka gane. Yanzu kaga an ce maka ka dogara ga Allah, ka ba Allah, kai waye duk haƙi. Aka ce ma annaba rabu da su, abin da suka yarda da shi su je su yi, mu ma ku ba mu mu yarda da namu. Amma dai Qur'ani an saukar da shi ne don mutane su more shi. In sun shiri don kansu, in sun bijire don kansu, kai kwantar da hankalinka, ba a sa ka sa musu ido ba. Aikin sa ido na DSS ne, na 'yan sanda ne, na waye, na waye, kai waye sa ka? Ka bar su da waɗannan 'yan duniya su hukunta su. Amma dai mai hukunci na gaba ɗaya sai gobe za ku ji ko waye. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.